To jama'a, assalamu alaikum. Yanzu aka wata tambaya mai muhimmanci, kuma sai na ga bari in yi bidiyo ma saboda in karawa 'yan uwa haske kuma mu tattauna, kuma domin jama'a da fahimtar su da doka yana da muhimmanci gurin fahimtar matakin da ya jama'a su ɗauka, musamman a abubuwa da suke faruwa yanzu na siyasa a wannan ƙasa. Tambayar da aka min shine, wai shin hukumar INEC tana da nauyi a kanta na ta soke sunayen jam'iyyun da ba su ci komai a zaɓukan da suka gabata ba, kuma ƙarar da aka kai yanzu kotu wadda ake neman wato a soke sunan ADC daga cikin jerin gwanan sunayen jam'iyyun Najeriya sakamakon bata da kujera ko bata ci kashi 25 cikin 100 a jiha ɗaya ba, ko wasu abubuwa wanda sashi 225 tsarin mulkin Najeriya ya kawo, shin wannan abun a dokar Najeriya yake ko ba dokar Najeriya yake ba? Sannan kuma idan a dokar Najeriya yake, ya kamata a haka ko bai kamata a haka ba? To a taƙaice zan ba da wannan ansar ta amfani da sassa guda uku. Duk da cewa sashi na 20 da 225 ya faɗi cewa INEC na da ƙarfi na ta yi registration ga jam'iyyu ko kuma ta ƙwace wannan registration ɗin, to akwai abin da doka ta ɗora akan INEC wanda wajibi sai an kalle shi kafin a iya yin wannan abubuwa, domin ita doka ba a karanta sashi ɗaya na doka a fahimci ta. In ka so ka fahimci doka, dole sai ka karanta sassa da dama da bayanan da kotuna suka yi wa sassan nan kafin ma mutum ya fahimci inda aka dosa. Farko dai akwai buƙatar jama'a su fahimci cewa Najeriya constitutional democracy muke, demokradiyya muke, kuma da political parties, wato jam'iyyu ake zaɓa a Najeriya. Jam'iyyun nan kuma su ne suke zama jam'iyyun mulki da jam'iyyun adawa. To mu kaddara abin da ake faɗa akan cewa ADC bata ci kashi 25 cikin 100 a jiha ɗaya ba, ba ta da kujera ko ɗaya, ba ta da kaza kaza kaza, mu kaddara gaskiya ne. Yanzu ya kamata INEC ta soke sunan jam'iyyar ADC, sannan kuma ya kamata wasu mutane su je kotu su nemi INEC sai ta haka wajibi? So amsa a taƙaice shine bai kamata ba kuma bai halatta ba. Abin da na faɗi wannan abin shine, idan muka karanta sashi na 100, wato na 14 da na 153 na tsarin mulkin Najeriya, za mu fahimci cewa akwai wajibci akan INEC na ta girmama ra'ayikan jama'ar ƙasar nan, kuma ta fahimci cewa kowa da ƙarfi ta jama'a ce. Na ɗaya kenan. Akwai wajibci akan INEC ta taimaka wa dimokuraɗiyya a Najeriya, domin in ba dimokuraɗiyya ba INEC. Idan babu dimokuraɗiyya, ita kanta INEC ɗin babu ita. So saboda haka idan ya zama cewa ga wata jam'iyya nan wadda a zahiri yake manya-manyan shugabanni ko tsofaffin 'yan takarkarin shugaban ƙasa na ƙasar nan da tsofaffin gwamnoni da tsofaffin gagga-gagga da kuma jama'a gabaki ɗaya na ƙasa wanda ake ganin suna tururuwa shiga cikin wannan jam'iyya suna shiga cikinta, yanzu kuma kawai sai a waye gari sai a ce INEC, hukumar zaɓe, ta soke wannan sunan wannan jam'iyyar ADC misali daga cikin jerin gwanan jam'iyyun Najeriya, a daidai lokacin da INEC ta ƙi ta amfani da suna ko ɗaya na jam'iyyun da aka kai mata wanda ake so a su zama rijista. An kai sunaye da registration na application na registration sama da 100 da wani abu hukumar INEC, amma har yanzu ko jam'iyya ɗaya sabuwa ba yi ba. An ƙi a ba jama'a dama su yi sabuwar jam'iyya, an ƙi a ba jama'a dama kuma su yi tsohuwan ma wadda suke opposition, an shiga an kashe su, domin komin rashin fahimtar mutum ya san cewa akwai sa hannun jam'iyya mai mulki da gwamnati a cikin abin da ke faruwa a PDP da abin da ke faruwa a ADC da abin da ke faruwa a sauran jam'iyyu wanda ake ganin cewa za su iya shiga su taɓa wani abu. Sashi na 14 abin da ke cewa shine ƙarfi da kuwa na mutane ne. Saboda haka yanzu INEC ba ta da ƙarfi, ba ta da kuwa, ba ta da wani iko na ta soke abin da jama'a suke ciki. Ba ta da wannan ƙarfin. Sashi na 14 tsarin mulkin Najeriya ya faɗi wannan. Sashi na 153 ya faɗi cewa INEC akwai nauyi a kanta. Sashi na 14 ya faɗa, sashi na 153 ya faɗi cewa akwai nauyi akan INEC ta taimakawa demokradiyya. Saboda haka abin tambaya shine, idan INEC ta soke sunan wato ADC daga cikin jam'iyyun Najeriya a lokacin da PDP ke cikin abin da ke ciki na rigingimu, wanda kowa ya yarda cewa akwai sa hannun ministan APC, ministan Tinubu, wanda dan APC ne a ciki, kowa ya san cewa shine ya damula harkar wannan jam'iyya gabaki ɗaya. A lokacin da INEC ta kita ba kowa rijista bayan doka ta ce wajibi ya ta wa jama'ar nan rijista, ba alfarma ba ce kawai, kuma sai a ji kuma INEC ɗin da ta ƙi yin wannan, yanzu kuma ta koma tana soke sunayen jam'iyyun da suke so su yi takara ko kuma su zama sun zama jam'iyyar adawa wa babbar jam'iyyar ƙasa, wato APC kenan. Idan wannan ya faru, to shi kenan multi-party system a Najeriya ya mutu.
Idan multi-party system a Najeriya ya mutu, shikenan an ba wa shugabanni dama da lasisi na siya abin da ransu yake so ba tare da tsoron komai ba. Domin daga sanda ya zama cewa shugaba ba shi da opposition, babu dan adawa, to abin da ya ga dama zai, yanda ya dama haka za a sha. Domin adawa, inda jama'a sun san amfanin adawa a cikin ci gaban dimokuraɗiyya a duniya gabaki ɗaya, da ba su bari wannan abin ya faru ba. Ina tabbatarwa har mutane wanda suke cikin APC, akwai wajibci a kansu su taimaka ya zama akwai jam'iyyar adawa mai ƙarfi wadda jama'a za su shiga su tunkari shi Tinubu da ita. Idan Allah ya ba su sa'a su ci, in ya ba shi sa'a ya ci. Ya zama akwai wannan, ya zama akwai tsoron irin wannan abin da zai iya faruwa na ka ci ko ka faɗi bayan an zo an yi zaɓe, free and fair election, sakamakon abin da mutane suka yi na kirki ko aka sansa. Idan ya zama cewa babu wannan a demokradiyya, to shikenan, inda shugabanni suka dama haka za a sha. Kuma ci gaba a Najeriya, ina ga sai dai mu ji a makwabta.